Ramakon gayya story time. Na fara soyayya da saurayina wanda za ku iya kiran shi da Bello 2015. Lokacin da na fara soyayya da Bello, kar ku ce na girma, a'a, ban girma ba, hasali ma ban san menene soyayya ba. Shi ya fara nuna min meye soyayya, ya nuna min yana so na, ya dinga nuna min salo daban-daban na soyayya. A lokacin ban san menene ba, ban san ma waye ni ba. Haka na ci gaba da yadda da duk wani abubuwan da yake faɗa min. Wanda har na girma na san menene soyayya, muna tare. Sannan bai rabu da ni ba. Har na gama secondary school, sannan na zo na gama NCE ɗina, muna tare. Yana ci gaba da karanta min tatsuniyar gizo na zai aure ni. A lokacin da na gama secondary school, iyayena sun nemi da ya fito, amma ya nuna min akan cewa bai shirya ba. Kar kuma ku ce wai shi ɗin ƙaramin yaro ne, a'a. Aƙalla a lokacin ya bani kusan shekara 10, amma kuma yayi soyayya da ni. Kun ga kuwa wannan ba ƙaramin yaro ba ne. In kuma maganar isa aure ne, ya isa aure, ko da ba shi da aiki, tunda gidansu suna da arziki daidai gwargwado. Babansu kuma yana sake musu hannu, amma haka ya nuna cewa ba zai iya aure na a wannan lokacin ba don bai shirya ba. Haka muka ci gaba da soyayya. Sannan tun ina gama secondary school na, ya raba ni da mutunci na ta ƴa mace. Amma ganin ya raba ni da mutunci na ta ƴa mace, sannan yana min alƙawarin aure, ya sa ban damu ba. Na ci gaba da yadda da shi. Kun san dai an ce first love. Soyayyan first love daban yake. Bana kula kowa, zan iya rantsewa da Kur'ani a lokacin. Amma hakan nan kwatsam na zo na ji wai zai yi aure. Zai auri wata ƴar uwansa. Abun ya min ciwo ƙwarai da gaske. Amma haka Bello ya sake laluɓowa ya nuna min, ya cika min baki akan cewa bashi ƴar uwarsa nan aka yi. Babansa ne ya ce ya aure ta. Ban damu ba bayan ya gama min daɗin baki, duk da ina jin zafi sannan ina jin kishi a raina. Amma haka bai sa na ji na damu ba. Na ci gaba da zama da shi. Muna soyayya, sannan kuma ya maida ni tamkar matansa. Haka still duk bai dame ni ba. A kullum idan na tuna da cewa yana da mata, sai in ji zafi a cikin raina. Kuma in ba ma zuciya na haƙuri saboda ina son sa. Sannan kuma ma ko NCE da na gama, shi ya biya min har na gama. Shi yasa haka yake sa nake ƙara mutunta shi, duk da ya raba ni da mutunci na ta ƴa mace. Sannan duk da haka iyayena ba su san wannan abun ba, amma suna mutunta shi sabida taimaka mana da yake yi. Su a tunaninsu yana so na da gaske. Kwatsam 2023, last year kenan, mahaifinsa muka haɗu da shi a ta layin anguwanmu. Mahaifinsa ya zo cinikin wani fili. Haka ya nuna yana so na, ni kuma na amince mishi. Don gani nake wannan fa ba aure na zai yi ba. Ni na san mahaifin Bello, amma mahaifin Bello bai san ni budurwan Bello ba ne. Da ya nuna min shi a shirye yake zai aure ni, sannan ma baya son auren ya wuce wasu watanni. Haka ya sa na yadda aka yi auren mu a March 2023. Bana so in faɗi sunan date ɗin sabida wanda za su gane ni. Amince ma mahaifin Bello, an yi aure na da mahaifin Bello bayan ya gama mana hidindimu, dan gidanmu sai da ya gyara, ya fito da ni a cikin mata, ya fito da ni a cikin dangi. Wallahi tallahi kuɗin da mahaifin Bello ya kashe a kaina, zan iya rantsewa ya fi miliyan 10 kawai don ya aure ni. Sannan ko da ya aure ni bai haɗa mu gida da mahaifiyan Bello ba. Ya bani gidana daban ina zaune, kuma ga mai aiki, duk kuma abin da nake so shi mahaifin Bello yake min. Yanzun damuwa na a nan shine Bello ya fara min barazana. Domin samun ci gaban wannan labarin, mu haɗu a YouTube channel ɗina mai suna Beauty Boss 280. Za ku samu cikakken wannan labarin. Allah ya sa mu dace. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana a nan ko ka yi min magana a page na na Instagram mai suna BeautyBoss280 domin samun amsa da gaggawa. Kar ku manta, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kana nan ƙasa da 1000 follower ko kuma 10,000 followers, za ka iya joining live ɗina domin ƙara followers ɗinka. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.